I've had moments where my identity has been pushed or questioned.
Na kasance a cikin wani yanayi da ake ɗisa ayar tambaya kan asalina.
People don't really know where to put you. And I think that's more of a challenge for other people, but it can affect you when you're trying to navigate in the world and people keep putting you in boxes.
Mutane ba su san ainihin gurbin da za su ajiye ka ba.
My name is Francis Quarcoopome.
Sunana Francisca Quarcoopome kuma ina zaune ne a birnin Accra, Ghana.
I'm based in Accra, Ghana. Jamjar is a creative agency set up in
Jamjar kamfanin ƙirƙira ne da na kafa a shekarar 2013.
and main goal is really to provide locally sourced solutions
Babban burina shine na samar da mafita ga abubuwan da ake sarrafawa a cikin gida zuwa kasuwannin duniya.
to a range of international brands entering the market. We understand what international brands want and want to achieve in the continent.
Mun fahimci abin da kasuwar duniya ke son cimma a nahiyar, kuma mun sanya kanmu a matsayin gada tsakanin kasuwannin gida da hukumomin ƙasa da ƙasa.
Positioned ourselves as that bridge between local markets and international agencies and really bring them together so we can enter the African market in a way that really speaks to their brands and they don't fall into the same traps and the same sort of mistakes that they make in terms of just being sometimes completely tone deaf.
Muna taimaka musu su shiga kasuwannin Afirka ba tare da sun faɗa cikin tarko da kurakurai ba.
We have worked with Meta, we've worked with Alibaba, we've worked with YouTube, and recently we've added the NFL to that list.
Mun yi aiki tare da kamfanin Meta da Alibaba, mun yi aiki tare da YouTube, kuma kwanan nan mun ƙara da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, NFL.
The NFL have over 100 players in the NFL that are African or of African descent, but have never really engaged with the continent in the way that they now want to do.
NFL tana da 'yan wasa sama da 100 waɗanda 'yan Afirka ne, amma ba su taɓa yin hulɗa da nahiyar ta hanyar da suke so ba a yanzu ba.
We can change the narrative of how people think we run things in Africa, because there's a general consensus that we're not very efficient, we're not very on time, and we don't really know how we bring things to life through creativity.
Za mu iya canza labarin yadda mutane suke tunani muna gudanar da abubuwa a Afirka. Akwai yarjejeniyar cewa ba mu da inganci sosai, kuma ba mu san yadda za mu kawo abubuwan rayuwa cikin ƙirƙira ba, kuma ina tsammanin wannan ƙarya ce.
And I think that's not true. I think there's incredible people and incredible ideas and incredible ways of execution.
Akwai mutane masu ban mamaki.
So for me, I was like, let's really showcase that it's possible to run these international events in Ghana at a standard that people just don't know.
A gare ni, ina son in nuna cewa yana yiwuwa a gudanar da waɗannan abubuwan na ƙasa da ƙasa a Ghana bisa tsarin da mutane ba sa tsammani.
So I moved to the UK when I was 17.
Na koma Birtaniya ina da shekara 17.
I did sociology.
Na shiga jami'a inda na karanci ilimin zamantakewa da siyasa.
Quite a culture shock.
Abu ne mai matuƙar girgiza al'ada.
One of the biggest shocks was that I'm black.
Kasancewar a cikin Birtaniya kuma ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka girgiza ni shine kirana da baƙar fata.
And mixed race wasn't really something that I ever defined myself by.
Abin ban mamaki ne.
Once I finished my master's, I always knew that I was going to go back to Ghana.
Lokacin da na kammala karatun digirin digirgir wato masters ɗina, na san cewa koyaushe zan koma Ghana.
I think it was just a matter of time. And so after a summer of trying to get work, I thought, I can't keep living like this.
Bayan lokaci da na ɗauka na neman aiki, na yi tunanin ba zan iya ci gaba da rayuwa haka ba.
I had my ticket. I thought, like, jump on that plane, come back December 2011, made my way back to Ghana.
Ina da tikiti, don haka na hau jirgi. A watan Disambar shekarar 2011 na dawo Ghana.
So moving back to Ghana was an adjustment.
Komawa Ghana gyara ne, sa'a ta kuma shine a nan na girma.
Luckily, because I grew up here, I have a lot of friends from school. So I reconnected with some of them and
Ina da abokai da yawa daga makaranta, don haka na sake haɗuwa da su.
make new friends, but also reconnect with old friends and sort of help guide me through some of those challenges in my life.
Na samu damar yin sabbin abokai, amma kuma na sake saduwa da tsofaffin abokai kuma sun taimaka min shawo kan wasu ƙalubalen.
One of the biggest things is, as a business, you don't really have access to credit in the way that other countries, it's credit sort of set up.
Ɗaya daga cikin manyan abubuwan shine a matsayin kasuwa ba ka da damar samun rance ta yadda yake a wasu ƙasashe, kuma dole sai ka samu tsabar kuɗi kan ka fara komai.
So everything is bootstrapped and everything is, you've got to find cash and For the next 10 years,